sanya nuna wani abu nasa haka da sauransu.
Yau wato haka ne, kamar yadda iyaye ɗin ya kamata dai su tafi da yara ɗin a irin wannan yanayi ɗin.
Na'am.
To za mu ga lalle ba taurin kai ba ne idan aka biyo kamar yadda muka ce, in an tafiyo da yaro yadda ya kamata, kamar yadda addini ya nuna mana a irin wannan shekaru ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma kuma idan ba a bi ta yadda ya kamata ɗin ba, kamar bai samu abin da yake a bisa halitta ko a ɗabi'ar halittarsa ba, to zai iya samar masa ko kuma zai iya haifar masa wani abu saɓanin haka, kamar wanda muka fi faɗa a ce taurin kai da ƙagara ko mene ake ce ma yaro.
Kafiya. Na'am.
Yawwa, to bayan iyaye sun fahimci haka ɗin cewa lalle wannan ba wai taurin kai ba ne da kangara da yara suke yi, a siffar su ce ko kuma ɗabi'ar halittar su ne a irin wannan shekaru ɗin, dole ne kuma su bayyana in dai suna lafiya.
Na'am.
To haka nan kuma yana da kyau iyaye ya zama sun yi ƙoƙarin su a irin wannan lokaci ɗin, ko kuma in ce a irin wannan shekaru da yara suke ciki, to ya zama lokacin da suka, ko kuma in ce idan yara su yi ƙoƙari wajen barin yaran su yi yaƙi da mushkilolinsu.
Shekaru. Na'am.
Wato duk wani abu, yawa matsaloli da za su bujiro musu, kar ya zama yanzu da matsala ta sami yaro.
Matsaloli da yara suke. Na'am.
Abin nufi matsala, abin da muke nufi da ita, wato kamar yanzu yana so ya yi wani aiki ne, ko yana wani wasansa, ko kuma yana so ya yi wasa da wani yaro, amma in ya yi wasa da yaron wata matsala za ta biyo.
Na'am.
Misali yaron ko yana da ƙeta ko kuma yana da wani abu dai wanda zai iya cutar da shi, to zai cutu in ya yi wasa da shi.
Na'am. Eh.
Ko kuma a ce yanzu a'a, yanzu shi yana da ɗabi'a ce ta ya hau sama, irin ya hau ya duro ɗin nan da sauransu.
Na'am. Eh. Kai kuma kana jin tsoro kar ya hau ya faɗo.
Yawwa, saboda me? Saboda iyaye suna hango yanzu in yayi wannan abun zai iya zama ya samu wani cutuwa, abin kamar in ya hau sama ya faɗo zai iya jin ciwo.
Na'am.
Ko kuma a ce yanzu idan ya yi wasa da yaron zai iya samun abun, zai iya cutar da shi yaron.
Na'am.
To mene iyaye sai ya zama suna ƙoƙari sai ya zama su hana shi ɗin nan.
Eh.
To abin nufi a nan misalin mishkiloli kenan, ko in ce matsalolin yara kenan.
Yara. Na'am.
To iyaye su yi ƙoƙari wajen barin yara ɗin a irin wannan lokaci su da kansu su yi ƙoƙarin samun hanyar da za su fitar da kansu daga wannan matsaloli ɗin, ko kuma in matsalar ta same su ya zama su gaya za su yi su kau da ita.
Na'am. Su kau da ita.
Kar ya zama iyaye su ne za su kawai yanke musu. To a nan saboda yanzu misali yana so ya yi wasa da wannan abokin nasa, amma kuma shi da kansa ya san cewa yanzu in yi wasa da shi zai iya cutar da shi.
Hukunci. Na'am.
To su kuma iyaye sai su ce a'a, to ai ba zai yiwu ba, sai su hana shi wannan wasan.
Eh.
To a wannan lokacin yaro me zai nuna? Ai zai nuna ina yanzu shi kawai wasa zai yi da shi da wannan yaro ɗin.
Shi wasan yake so. Eh.
Yanzu nan an samu saɓani, ga abin da su iyaye suke ga ya fi, aha, ga inda shi kuma zai tsaya.
Su iyaye suke gaya masa.
Yanzu me sai a ce yau yanzu taurin kai a nan ya ƙi bi, gashi zai cutu ne da sauransu.
Eh.
Iyaye ƙila ma har sai a yi bugu ko a yi wani abu mai kama da haka. To yana da mahimmancin gaske iyaye ya zama su bar yaran su da kansu su yi tunani akan, ko kuma in ce su samu hanyar da za su kau da wannan matsala ɗin da za su fuskance ta ko kuma suka tsinci kansu a ciki.
Ya'ani kenan in na fahimce ki malama, kina son ki ce mana su iyaye su gwada ma yaran su da kansu su gano cewa akwai matsala kenan, ba su iyaye su hana su zuwa wajen ba, kamar yadda kika kawo mana misali cewa hawa sama kenan, sai su gwada mu cewa yaron shi da kansa ya gane cewa in ya faɗo fa to zai iya samun jin ciwo ko wani abu makamantan haka.
Aha, aha, sosai.
Yayin da ya zamto cewa shi da kansa ya fahimci cewa in ya faɗo zai ji ciwo, kamar akwai wasu yaran da ake ga suna tsoron likita, suna tsoron allura, yayin da ya san cewa lallai in ya faɗo ɗin nan fa likita za a kai sa.
Mhm.
To ga ma'aikaciyar lafiya dai tana ta kallo.
Yawwa. Tana kusa da mu sosai.
Su ne masu allura. To shi kuma yaron nan bai san allura.
Mhm.
To kila in ya kaji cewa in ya faɗo fa alluran nan za a, in ya je likita to allura fa kuma likita zai masa, to zai fi saurin guje ma abin da shi karan kansa ma ba sai an ce masa ya je ba kafin su iya. Amma in suna ta ƙoƙarin su hana sa ne, ba zai fahimci cewa shi wannan abin fa yana da matsala a kansa ba. In na fahimci Zancen naki kenan.
Yawwa, lalle yana da kyau iyaye lokacin su yi ƙoƙarin haka ɗin wajen barin yara ɗin su da kansu su samu hanyar da za su kawar da matsaloli ko kuma wani abin da zai cutar da su. Ta yaya shine ya zama su kawai abin da ya kamata, kamar yadda kuka ce, shine su yi bayani a su yara ɗin.
Na'am. Eh, eh, su.
Ta yaya wato su yi ƙoƙarin wajen koya wa yara tunani.
Na'am.
Kamar misali yanzu, kamar yadda muka yi misali, a ce musamman dai uwa, tunda ta fi kusanci da yaro sosai a fiye da ma shi mahaifi. Yanzu a ce kamar yana so ya hau sama ya tsalle-tsallen nan, ko kuma yana so ya je ya yi wasa da wani abokinsa wanda zai iya cutar da shi, ko ƙawarta wacce za ta iya cutar da ita.
Na'am. Na'am.
To yanzu me ya kamata? Misali kamar hanyar da ita mahaifiya ɗin za ta iya bi ta wajen nuna masa ko kuma wajen ƙara koya masa tunani akan abu ko kuma buɗa masa tunaninsa, za ta iya bi ta hanyar nan. To yanzu in ya zo, mama misali ina so zan je mi wasa da wance, ko kuma zan je mi wasa da wane, ko kuma da ƙawata wance.
Na'am.
To yanzu me ya kamata? Ita mahaifiyan nan sai ta tsaya ta saurare shi da kyau. Za ta iya maimaitawa ma, wance kina so, ko kuma wane za kana so ka je kai wasa da wane, misali a ce wasan ƙwallo, kana so ka je kai wasan ƙwallo da wane, iya.
Na'am.
To yanzu shi me zai fahimta a wannan ɗan fuskantarsa da ta yi ɗin, ta ba shi lokaci na jin wannan maganar, to zai ɗauki, zai samu wani ihsasin na cewa yanzu kamar shi wani abu ne wanda har mahaifiyar ta tsaya ta saurare shi, har ta ji me yake buƙata, kuma yanzu har ta ba shi lokaci.
Eh. Na'am.
To wannan zai iya ƙara ba shi dama wajen sakewa a ci gaba wajen nuna masa, wajen masa bayani da bayyana masa abin da ya kamata ɗin. To bayan nan, misali bayan ta masa wannan, to za ta iya bin sannan ta ce, to yanzu idan wance, yanzu da kake so ku je ku yi wasan ƙwallo da wane, yanzu in kuka yi wasan ƙwallo me zai kasance?
Na'am.
Shi da kansa ya sani zai iya cutar da ni, zai iya abu kaza.
Na'am. Malama, ga cikin ɗibo mana bayanin da za mu je hutun rabin lokaci insha Allahu, in mu dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya. Masu kallon mu, kun dai ji yadda malama ta ka ɗebo mana bayani cewa ba wai ana nuna ma yaro kawai a hana shi ba ne, a'a, akan nuna mishi, akan mai ta hanyar da duk ya kamata ne a mai isharori da cewa waɗannan abubuwan zai iya cutar da shi, sannan ne shi ya gane da kansa zai fi mana, saboda shi kanshi zai guji abin da kansa ba tare da yana tunanin cewa an takura masa koko ana hana sa abin da yake son ya yi ba. Don mun ji cewa malama ta yi mana bayanin cewa shekaru ne na yana jin cewa yanzu yana son ya tsayi da kansa ko kuma yana son ya rinƙa yin wasu ayyukoki da kansa, ba wai taurin kai ne da kafiya ba. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan mu dara mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Inda ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun malama tana yi mana bayani ne dangane da abin da ya shafi tsayuwan yaro da kansa, ba wai a hana shi yin abubuwa ba, a'a, a nuna masa abu da ya kamata ne, ba wai a hana shi ba. Sai ka ji wani wata uwan ma da ka yaro ya zo ya ce zai kaza, ta ce ka je ka yi din sai in ɓalla ka ko kuma sai in karya ka. Gabaki ɗaya shi yaro bai tun yana ƙarami ma bai san me ɓallawan ko karyawa ɗin ba. Lalle wannan maganan tana yi masa nauyi, ta mai nauyi a tarbiyya ko ma a jikinsa. In kika kalla jikinsa za ki ga cewa maganan ta yi masa ƙarfi, sannan kuma bakin mahaifiya ne. Lalle ina jan hankalin mu iyaye da murya, ina jan hankalinmu da babban murya na cewa lalle mu guji irin waɗannan kalamomin da yaranmu. Har Bahaushe ma yakan ce bakin uwa kamar reza ne, lalle hakan yake. To malama, mun dai ji yanda kuka koro mana bayanin a gurguje, za mu ce muku sai ku ɗan ɗora mana daga inda muka tsaya na cewa ya ya kamata mu yi mu'amala da wannan yaran yayin da suke son su yi wani abu wanda muke ganin cewa mu muna kallo musu wannan abin zai iya cutar da su ko kuma zai iya zama cewa ba abu ne mai amfani a gare su ba. Su kuma yayin da su ba su kallon wannan, kawai wasannin su suke kalla da kuma abubuwan da suke so su su yi ɗin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, eh, lalle ba abin da ya kamata ɗin kar ya zama iyaye su ne da su yanke ma yaro abin da yake buƙata.
Wato yanzu ya zo yana buƙatar wani abu, saboda sun hango cutuwar da zai kasance ko kuma zai same shi idan ya yi wannan abu ɗin, ya zama sun yanke su hana shi, ko kuma ma ƙila kamar kar ma ba za ma su saurare shi ba, yana kawowa ɗin kawai su katse shi.
Eh, na'am.
To lalle ba shi ba ne. Idan ya zama iyaye ta haka suka biyo musu, suka biyo ma yaro, to shine za a samu wannan taurin kai ɗin da muke cewa. Shi kuma zai ce to bismillah, yanzu shi kuma yanzu ya fara sai ya yi abun.
Mhm. Na'am. Dama an ce yaro sarki ne, wasu ma su ce ya fi sarki sarauta.
Yawwa, yawwa, ahan, zai ce to shi kuma yanzu ya fara, sai ya tsaya ya daddage ya ce sai ya yi ɗin kawai.
Na'am. Mm,
To ba wannan ba ce hanyar da ya kamata ɗin a bi. Shine ya zama an yi bayani a yaro ɗin, an nuna masa cutuwar da zai kasance gare shi idan har ya yi, wanda yake har muka fara misali da cewa lokacin da ya zo ya yi bayani a ita mahaifiya ɗin yana so, kamar da muka ce yana so ya yi wasan ƙwallo da wani abokinsa, to ya zama ta tsaya ta saurare shi.
na'am.
Bayan ta saurare shi ta ma maimaita, kana so ka yi bol da wane?
Eh.
To wannan kaɗai wannan sauraron zai ba shi wani hissi mai kyau. Wato nan yauwa zai ji wani daɗi da yanzu mahaifiyar har ta ba shi lokaci ta saurare shi, sannan ya ji cewa shi wani ne ashe.
Na'am, zai ji. Na'am.
To bayan wannan sai ta ce to yanzu idan kai wasa da wane me zai zama?
Na'am.
To ya sani dama shi da kansa.
Na'am.
Zai iya cewa gashi, in misali ko bai iya faɗa ba, to za ta iya ba shi lokaci. Yanzu ka yi tunani a kai, saboda dai ai ka san wane yaya yake, yanzu idan kai wasa da shi, misali in kai ƙwallo da shi, me zai biyo baya?
Na'am. Eh.
Sai ta ba shi lokaci kaɗan.
Na'am.
Sai ta ce yanzu ka yi tunani, ka tunanin abu guda ɗaya wanda zai iya cutu, wanda zai iya faruwa bayan kun yi ƙwallo ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Ni ma zan yi tunani, kar ya zama kawai ta ce shi yayi ita ta bar shi, a'a, ni ma zan yi tunani a kai in gani, ni ma zan tuna abu guda ɗaya me zai iya faruwa idan kuka yi wannan wasa ɗin.
Eh. Na'am. Na'am.
To bayan an ɗan samu wani lokaci kaɗan da ta bashi, ba wai ana nufin fasila mai yawa ba, a'a, ta ɗan bashi dai lokaci ta ce yayi wannan tunani ɗin, ita ma ta yi.
Na'am.
To sai a zo a ce to yanzu me kaga zai iya faruwa in kuka yi wasan nan? Ƙila zai iya cewa zai iya ya kwashe ni da ƙafa na faɗi, in na faɗi kuma zan iya jin ciwo ko zan iya wa da sauransu.
Mm.
Idan ya faɗi wannan matsala, to ita ma sai ta yi ta faɗa masa abin da ta tuno, misali ta matsalar da take ga zai iya faruwa in suka yi wasa saboda yanayin da yaron yake ciki.
Zai iya faruwa da. Na'am. Na'am.
To yanzu a nan sun fahimto ita da shi.
Na'am.
Me ya nuna? Kamar yanzu ta sauko da kanta ne ita ma kamarsa, ta zama kamar yarinya kamarsa.
Eh. Eh, na'am.
Yadda har ta ce ya yi tunani, ta yi tunani, sannan ta faɗa, ya faɗa, ita ma ta faɗa.
Na'am. Ta faɗa. Na'am.
To yanzu sai ya zama to yanzu menene abin gaba? To yanzu ga abin da zai faru in kuka yi wasan nan. To yanzu me ya kamata a yi? Abu na gaba to shine to yanzu ka yi tunanin wace hanya ya kamata a bi, saboda me? Saboda a guje ma wannan cutuwa da zai same ka. To kai yanzu shi ma kamar yadda ta ɗora shi cewa ya yi tunanin cutuwar da zai faru guda ɗaya, ita ma ta yi guda ɗaya nan, to sai ta ce to yanzu ma har yanzu mu yi tunani akan ya ya kamata a yi. Tunda yanzu in kuka yi wasan nan ga abin da zai faru, mun gano haka. To yanzu ka yi tunanin abu guda, hanya guda ɗaya wacce za a iya guje ma wannan cutuwa ɗin. Ni ma zan yi tunanin hanya guda ɗaya wadda yake za mu iya kau da wannan matsala ɗin.
Na'am. Na'am.
To nan shi ma sai ta ba su lokaci.
Na'am.
To bayan sun yi wannan tunani ɗin, za ta iya yiwuwa fa idan ya zo ya bayyana ma tunanin nasa ko hanyar da ya ga ta nan ne za a iya gujewa, ba wai ya zama lalle hanya ce da ta kamata ɗin ba, saboda yaro ne ai, amma a iya tunaninsa wannan lokaci ɗin abin da ya iya tunowa.
Na'am. Mm. Mm. Eh. Eh.
To bayan wannan lokaci ya faɗi to yanzu ga yadda ya kamata a yi, ita ma sai ta zo sai ta faɗi nata.
Na'am.
Ta ce to yanzu ga yadda ya kamata a yi. To yanzu sun samu hanya guda biyu ko wanda zai zama da su gujewa wannan matsala ɗin kar ta same shi.
Mm.
To bayan sun samu wannan hanya biyu ɗin, har yanzu ba kawai za ta ce to shikenan yanzu ai shikenan tun da gashi haka ba, a'a.
Na'am.
To abu na gaba shine sai ta tsaya ta bar shi da kansa. Mene ta bar shi da kansa? Abu nufi ta ce to yanzu cikin waɗannan abubuwa da muka yi tunani a kai sai ka zaɓi ɗaya. Wanne ka ga yanzu ka kauce, misali cikin tunanin nan da muka yi cewa kar a yi, a'a, kamar yanzu ya ce to ni yanzu idan muka zo muna wasan ko in na ga ya kawo ƙafa zai buge ni, zan yi wani yawwa zan ɗan kauce yadda ba zai same ni ba misali kenan.
Na'am. Zan, eh, zan kauce inda na'am.
Ita kuma sai ta yi tunanin Ko ta ce a'a, to yanzu ko irin abin da ya fi ko kar ku yi wasan, ko kuma dai ta ce
Ko kuma ta ce ƙila da dai za ku yi da wani sai in ga kaman da ya fi.
Yawwa, aha, irin ta ce i to yanzu ko ku yi da wane. To amma duk da haka wannan da suka yi tunani a kai din ba za ta ce to yanzu ai in wannan din za a ba, ta ce to shikenan, to yanzu kaga wasan ka da wane ga abin da muka hango, mun hango cewa yanzu in kuka yi wasa za ka iya cutuwa, sannan kuma gashi ya za a yi a gujewa gashi, to yanzu dai zaɓi yana gare ka, yanzu wanne kai kake so? Yanzu cikin hanya biyun nan wanne kake so? Za ka kamar yadda muka yi misali, za ka yi wasa da wane ɗin kenan ba da shi ba, da waninsa ɗin, ko kuma za ku yi wasa da shi ɗin da ka iya wato hanyar da ya kawo ɗin.
Na'am. Eh. Shi za ka kiyaye. Eh.
Eh, idan wani lokaci ma kila ba ma ta wannan hanyar da ya kamata a gujewa matsalar za ta yi magana ba, saboda za ta iya yiwuwa yaron shi wannan lokacin ina duk da ya gano cewa zai cutun, amma kawai hankalinsa a yayi wasa da shi ɗin ne. To za ta iya ba shi zaɓi tsakanin wannan hanyoyi ɗin ya zaɓa da kansa.
Na'am malama, to kafin ki kawo mana wani hanyar na gaba za mu je wajen ma'aikaciyar lafiya mu ji me suke ɗauke da shi. In ya so in muka dawo sai mu ji wata hanya ya kamata ko wata hanya ya kamata ita mahaifiyar ta ƙara kawo mishi wanda zai zama cewa in ta kawo mishi da yawa zai fi mishi sauƙin zaɓen wanda ya fi so. To masu kallon mu, za mu je ga ma'aikaciyar lafiya mu ji su kuma ta ɓangaren su me suke ɗauke mana da shi. Malama, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana ne akan yaran da suka kai shekara 7 zuwa 12, wasu hanyoyi ya kamata a bi don inganta ƙwaƙwalwansu da tunaninsu da ma girman jikinsu baki ɗaya. Shin na'am, ko akwai wasu ƙarin bayanoni da za ku yi mana, duk da dai cewa daman kuna cikin kan bayanin ne muka yanke ku, za mu so ku ɗora mana daga inda muka tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Muna magana ne kan abinci. Muka ce abinci ma yana taimaka ma ƙwaƙwalwar yaro.
Na'am.
To kamar na ma yi magana kan abincin safe.
Na'am.
Abincin safe yana taimaka ma ƙwaƙwalwar yaro shi ma sosai, yana taimakawa wajen fahimtar karatu da fahimtar abubuwa sosai da saurin fahimta.
Na'am.
Idan ana ba yaro, in yaro yana samun abincin safe a kan lokaci mai kyau. To sai kuma na biyu, wadataccen bacci.
Na'am.
Wadataccen bacci, idan yaro yana samun wadataccen bacci ko kuma wadataccen hutu, yana taimakawa ma ƙwaƙwalwar shi sosai.
Na'am.
Zai taimaka ma ƙwaƙwalwar shi ta huta. Idan wani abun ne ma sai ya kai yayi ko wasa ne ko wani abu, idan ya zo, idan ya huta ya samu yayi bacci ne ko ya huta ne, idan ƙwaƙwalwar ta huta to washe gari ko anjima idan zai fara wani abun zai zama daga wannan ta ɗan fara ne tana fresh ɗinta, ba wani damuwa, ba wani abu a cikinta.
Na'am. Ba wani abubuwa a ciki, na'am.
Eh, in ma koyan abu ne kinga a lokacin yana fara koya, yana fara gani, zaka ga ya fara ɗauka, yana ɗauka sosai.
Na'am.
Sai kuma sai wadataccen bacci ko wadataccen hutu yana taimakawa ma jiki, ginuwan jikin yaro. Idan yaro yana samun bacci musamman da daddare, in yana samun bacci mai kyau, to jikin shi yana girma mai kyau, yana taimakawa ma jikin shi wajen girma mai kyau.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuma ana son kamar yaro a wannan shekarun yayi bacci aƙalla kamar awa 9 ko 9:30 zuwa awa 11 ko da rabi.
Na'am. Na'am.
Hakanan ana so ya samu bacci sosai mai tunda yawanci haka.
To likita, za mu ga cewa yara kamar a wannan lokacin ba su cika son baccin rana ba da sauransu, da daddaren ma kuma za ki ga suna da wasu harkoki nasu da suke sanyi. Gashi kin ambato mana wajen awa 9 ko zuwa 10.
To ai saboda a da sun yi baccin ranan, za gaba sun yi bacci ƙanana ƙanana, amma a yanzu saboda abubuwa da yawa suke so, abubuwa da yawa suke samu suke so, za ki ga sun ga tun daga shi a lokacin da muka yi bayanin girman jikinsu, suna son abubuwa da yawa, kowane abu suna so su yi da karan kansu.
Eh. Na'am. Eh, suke da shi. Na'am. Na'am.
To wannan abun shi yake ɗauke musu hankalin baccin rana, za ki ga baccin ranan ya ragu. In da suna yi sosai, to yanzu ƙila kaɗan suke yi, in wanda ma ba sa kaɗan suke yi, to za ki ga yanzu ma babu.
Eh.
Saboda wannan abubuwan yanzu harkokin gabansu ya ƙara yawa, yana cinye musu lokacin baccin.
Gabansu, eh.
To sai dai da daddare ne sai a yi ƙoƙari a nemi wani abun da in a kawar da wani abun da ma zai ɗauke musu baccin. Su samu dai su yi wannan baccin, yana taimakawa ƙwaƙwalwarsu sosai.
Mhm. Mhm.
Kin ga yaro ya huta ma tun yana ƙarami, in ya saba da yana da lokacin bacci, to ko da ya girma ne, za ki ga akwai ɗan lokaci, akwai ɗan Ko da akwai wasu abubuwan da zai yi sosai, kaga to dole dai zai samu wani lokacin da zai yi bacci, baya iya yanke bacci.
Eh.
To sai kuma yana saka yaro ya yi, idan yaro baya samun wannan baccin sosai ko baya samun wadataccen bacci, yana sa shi ya, na yi maganar rashin girma, yana sa yaro ya gagara mai da hankali da rana kan abu. Idan bai samu bacci da daddare ba, ga mai da hankali kan abu da rana yana ba shi wahala. Zaki ga mai da hankalin zai dinga ba shi wahala, yana kuma yana hana yaro cin abinci. Cin abinci da yawa, kamar inda ɗazu muka yi magana, ko wani lokacin wasa yake yi zai sa ya manta bai ci abinci ba.
Eh. Eh.
Wani kuma rashin bacci ne, idan bai samu baccin da daddare ba, to da ranar hankalin shi ba zai je kan abinci ba, ko kuma ya zama baya jin ba shi da ɗanɗanon cin wani abinci haka. Shi ma rashin baccin da yana kawo wannan.
Mhm.
To idan ya samu bacci da daddare mai kyau, to da rana zai samu ya ci abinci mai kyau shi ma.
Eh. Mm.
Sai kuma yana ko kuma ko ya hana yaro cin abinci sosai, ko kuma ya sa shi cin abinci da yawa.
Na'am.
Ko kuma cin abinci da yawan ba wai abinci mai kyau zai sa shi ya dinga ci ba.
Eh.
Sai ya zama akwai abinci guda ɗaya da yaron zai zama shi kaɗai yake so.
Yake so.
Saboda rashin wannan baccin, illar da rashin wannan baccin yana, zai zama abinci wannan guda ɗaya kawai shi yake so.
Eh,
To kuma in yaro ya dinga cin abinci ɗaya, abinci kala ɗaya, ta yiwu abubuwan da jiki suke buƙata akwai ba komai ba ne a cikin wannan abincin da yaro yake so.
ba su samu ba. Eh.
To shi ma rashin baccin haka yana hana yaro, eh, yana haifar mishi da wannan matsala na cin abinci da yawa ko kuma rashin cin abincin ma.
Yana haifar masa da wannan matsala.
Kuma yana hana yaro walwala da rana.
Mhm.
Za ga wani lokaci in yaron bai samu bacci ba, ko babba ne ma.
Eh.
Ko babba ne in bai samu ya yi bacci da rana ba, da daddare ba, to da rana duk abin da zai yi dai yana da yi ne dai kawai.
Eh.
Wani lokaci zai gama kamar in kai babba ne ka ji kamar ko yawo ma da kai ake ko ma menene hakan nan.
Sai a ji kaman ba, eh.
To haka yaron ma yake ji. Za ga ko ya zauna shiru, shi dai jikin shi a mace.
Eh.
Shi bai yi baccin ba, shi kuma bai yi abin da ya kamata ya yi ba.
Bai samu ya yi ayyukansa da suke yake da su ba.
Yana hana shi walwala, kuma yana sa yaro ya gagara mai da hankali kan abu.
Mhm.
Saboda baccin ne yana damun shi, kuma dama bai saba yin na ranan ba.
Eh.
Na daren ne kuma na daren da yake ya bai samu shi ma ɗin yayi ba.
Mhm. Eh. Yayi ba.
To shine ya ga idan yayi da rana sai ya gagara mai da hankali kan abu. Ko magana ake ma yaro wani lokaci sai a mai magana, gashi dai ya ji ko ya faɗa, amma hankalin shi baya gurin, baccin ne yake damun shi.
Ya ga kamar hankalinsa. Eh.
To bai saba kwanciya da ranan ba.
Mm.
Sai kuma ko da ya kwanta ma ba zai yi ni yawan wanda ya kamata ya yi da daddaren ba.
Yayi na daddare.
Ta yiwu akwai motsi, ko wani ya wuce, ko an yi magana, ko an kira sunan wani hakan nan, to zai iya yanke mai baccin, kuma dama dai bai saban ba.
Mm. Eh.
Ko kuma akwai haske.
Eh. Eh.
Ko kuma akwai hasken rana haka, shi ma ɗin zai iya yanke ma yaro baccin, ba zai samu ya yi bacci ba kamar na dare ba, inda guri zai yi shiru ba wuta, an ɗan rage mai hasken fitila haka.
Rana da, eh. Ba wuta da sauransu. Mm.
To sai kuma ruwa. Shi ma ruwa yana da kyau a jikin yaro.
Mhm.
Idan ko da wasan ne ya ɗauke mai hankali bai samu ya sha ruwa ba, a dinga tuna mishi. Sai a tuna mishi ka sha ruwa, ko kuma a ce ga ruwa nan ka sha.
Mhm.
In ma mahaifiyar ta ɗibo ruwan nan ta ce mishi ga ruwa nan ka sha.
Mm. Mm.
A wani lokacin haka yaron ma ya karɓi ruwan sai ya sha da yawa.
Eh.
Saboda bai shan ba ne, kuma ya danganta wani lokaci shan ruwan yaro ma ya danganta da irin wasan da yake yi.
Mm.
Yara masu walwala masu kuzari sun fi shan ruwa sosai, musamman maza.
Eh. Mhm.
In kaman in yawo in bal suke yi ko kuma gudu ne ko wa, yana sa su shan ruwa sosai.
Eh, tunda abubuwa ne da zai sa su jin ƙishi.
To kuma ana son yaro aƙalla kamar daga shekara 4 irin zuwa 14 ko 13 hakan nan, aƙalla a rana ya sha ruwa kaman kofi 6 zuwa 8 a rana.
Mm. Eh.
Irin a bashi ko shi da karan kanshi dai. In yana samun shan wannan ruwan, wannan ruwan yana taimaka mishi da su. Kin ga me a illolin rashin ruwa a jikin mutum, rashin samun wadataccen ruwa yana saka ko bushewan jiki.
Mm.
Kin ga a manya ma haka ne, to a yaran ma haka ne.
Mm.
Ko bushewan jiki ko ciwon kai ko jiri, shi ma duk illolin rashin ruwa ne hakan nan a jikin Mutum.
Mhm.
To idan yaron yana samu yana shan wannan ruwan, za ki ga ya taimaka mishi. Yaron yana cikin walwala, jikin shi da lafiyar shi.
Kenan yana da kyau ko da wasan suke a samu wani a aika musu da ruwa haka a wajen ko kuma a kiransu.
Eh, eh, ko kiran shi za a iya kiran shi ma a ce ga ruwa ka sha. In ma gurin wasan ya ɗan yi nisa da inda uwar take ne, za ta iya ko da a gora ne, ai yayi girman da zai riƙe ruwan.
Na'am. Eh, eh, ya riƙe ruwa.
Eh, kuma ya san inda zai je ya adana shi.
Ya ije.
Sai a bashi a ɗan gora mai murfi ya je ya ajiye. A ce in ka ɗan yi wasan anjima ka sha.
Eh,
To kin ga wannan ruwan ma shi ma yana taimaka mishi.
eh.
Sai kuma wadataccen gurin wasa.
Na'am.
Shi ma wadataccen gurin wasa, idan yaro ya tashi cikin walwala, to haka har girman shi ma ƙwaƙwalwar shi tana samun hutu, tana samun abin da take so.
Mhm.
Ake ƙwaƙwalwa ita ma tana so ake ga to ƙwaƙwalwar ta samu abin da take so, ita ma tana girma inda jikin shi yake girma, tana girma inda shekarun su suke girma.
Mhm.
Idan misali kamar wajen wasa kar ya zama a ƙuntace.
Mhm.
Yaro kullum yana ƙuntace ko yana zaune ko ya tashi ya ce zan je in yi wasa, sai a ce mishi a'a zauna kar ka je, kamar ɗazun inda malama ta yi magana akan zuwa wasa da wasu yaran.
Eh.
To idan yaro ko da zai je irin wannan wasa, in ma ana ganin wani abin zai cutar da shi ne, a yi ƙoƙarin kawar da abin da zai cutar da shi ne, amma a bar shi yayi.
Mhm.
Shi ma yana taimaka ma ƙwaƙwalwar shi.
Mhm.
Ai ƙwaƙwalwar shi tana kan koyon abu ne, tana kan koyon karatu ne.
Eh.
To idan ba a bar shi ya je gurin ba, ya za a yi ya sani? In an gaya mishi ba ganewa zai yi ba.
Mhm. Eh.
Amma idan ya je ya yi da kanshi, ya yi da kanshi, ya gani da idon shi, ba faɗa mishi aka ko ma an faɗa mishi ne, bayan an faɗa ya je ya gani, ya taɓa da kanshi, ya ji ya abin yake. To kin gani ƙwaƙwalwar ta riga ta sani kenan, ya samu abin da yake so.
Eh.
Kamar idan ma zai je inda za a yi a kawar da me yake da su da zai a kawar da abin da zai mai illa.
Abubuwan da zai iya cutar da su.
Kamar inda malama ta ba da misalin zai je wajen wasa da wani yaro, ko zai sa yaron kuka ko yaron zai sa shi kuka. Idan ya ce zan je wasa ko zan je in yi kaza, sai a ce mishi to ka je yaushe za, ko kuma ka je ka dawo da wuri, ko kuma ka je ban da kuka.
Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya yi mana halinsa, insha Allah sai zama na gaba in Allah ya kai mu. Masu kallon mu duka duka a nan muke kawo ƙarshen shirin namu, a madadin manya-manyan baƙin namu da dukkan abubuwan da suka kawo mana ciki. Mun dai ji yadda malama ta ma'aikaciyar lafiya ta ƙare mana shirin da barin cewa ya kamata in ana son ƙwaƙwalwan yara su girma kuma a sami ingantaccen tunani, a bar su su yi walwala da wasanni yadda ya kamata, da kuma dai abubuwan da ma zai amfane su waɗanda ta gaggaya mana. To insha Allah a madadin ni da naka gabatar muku da shirin da kuma manyan-manyan baƙin naku, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
المحيي الخالق البارئ المصور الغفار
القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير
الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل
القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت.
الصواب. وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا بهم وبجدهم لا يستراب.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku a irin wannan lokaci na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Tare da ni mai gabatarwa yau ma dai muna nan tare da babban malamin da aka sani wanda ya saba kawo mana, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shi shirin kai tsaye sai a shakata da wannan.
TV hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda aka sani dai, idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna nan dai akan bayani dangane da shi wannan hadisi na alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kuma in ba a manta, malam ya ɗauko mana bayani dangane da wasu ƙare-ƙare ko mu ce da rage-rage wanda aka samu a ita sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wasu su yi ƙoƙarin kawo ƙare-ƙaren da kuma rage-ragen. To yau ma dai za mu so mu je zuwa ga malam domin mu ji cewa shin akwai wani ma'ana ƙarin bayani ko akwai ƙarin wasu wanda su masu so su yi hakan. Sannan kuma baya ga haka za mu so mu ji daga malam shin duk abubuwan da suka kawo ko suka rage din, shin al'umma ma'ana sun zamto sun yi iltizami da haka, ma'ana suna aikata hakan aikace. To insha Allah wannan shine tambayan da muke da shi ga malam. Gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan na maza da mata, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ji saboda kanancin lokaci da bayanan da suke nan yau.
Na'am, lallai kam mu duba ga littattafai dai.
Na'am, akwai bayanai insha Allah.
Yau akwai tunanin za a sha abubuwa insha Allah.
Ba da batawan lokaci ba, yan uwa, idan ba ku manta ba, a wancan naji da Allah saduwa na bakwai da muka yi, ko in ce dai kamar na biyar ko shida muka fara bayanin wannan hadisi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun ce wannan hadisi alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin baya da ma'ana a ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan zance.
Sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Na'am. Wa alihi wasallam. Sosai.
Sabili da mai yasa idan ya zama na sunnan khulafa ar-rashidin yayi daidai da sunnan manzon Allah, me suka kawo?
Daidai da sunnan manzon Allah. Ba buƙata.
Ba buƙata.
Lallai.
Annabi ya ce kuma mu yi iltizami da sunnan su, yani sunnan shi za mu yi iltizami da shi.
Sosai kam.
Idan sunnan su ya saba ba na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya za mu bar sunnan ma'aiki wanne yake ma'asumi mu yi riko da sunnan wanne yake me ba ma'asumi ba?
Alaihi wa sallam. Mu ɗauki nasu ba ma'asumi ba. Lallai kam.
Akan haka su malumman sunna da suka zo Akan wannan hadisi sai suka ce dukkan abin da wayan nan da aka ce musu khulafa'ur rashidin, Abubakar, Umar, Uthman, Ali suka aikata sunna ne.
Na'am. Rashidin. Na'am.
Alhali idan muka zo a waƙiyan al'umma, rayuwar al'umma, akwai abin da suka fada suka hana ba iltizami da shi ba, akwai wani kuma iltizami da shi.
Ba iltizami da shi ba. Sosai. Sosai.
To yau tambayan da za mu aje a wannan shirin namu kenan.
Na'am. Na'am.
Al'umma, wannan littafi Jami'ul Ulum wal Hikam, juz'i na biyu, wannan bugun Mamlakatul Arabiyya Saudiya, shafi na 120, na'am, da 20 da 21,
Wal Hikim. Na'am. Na'am. Na'am.
yake cewa: وفي أمره صلى الله عليه وآله باتباع سنتي وسنة خلفائه الراشدين بعد أمره بالسمع والطاعة لولاة الأمور عموما دليل على أن سنة الخلفاء الراشدين متبعة.
Alaihi wa alihi wasallam.
Yace horon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko cikin horon da ma'aiki yayi da abi sunnansa da sunnan khulafa ar-rashidin bayansa, bayan yi horo mai aji ai biyayya.
Na'am. Khulafa'ir Rashidin. Abi. Na'am.
Alhali mun ga mai uwar muminai Aisha a cikin mai zancenta da take ma Usman, take ce masa ka sauya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Uthman, na'am.
To ina wannan hadisi?
Kamar yadda aka kawo wannan lokacin da ya zamto tana sa rigar manzon Allah ta ce gashi.
Kamar yadda la'alla za mu kawo.
Na'am.
Yani ina wannan hadisi? Ita bata ji ba, bata yi biyayya ba kenan.
Lallai.
Saboda Usman shine khalifa.
Sosai kam.
Amma me tana tara mutane idan aka kawo mata ziyara ta ce ku duba wannan Usman ya kahurta, uqtulu na'thala fa innahu qad kafar.
Ya so ya sunna manzon Allah.
Ku duba fa ga rigan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai sufa ba, amma me ku duba yadda Usman ya bar sunnan ma'aiki ya zama bako a cikin mai al'umma.
Bai so ba amma. Ya sanya sunna manzon Allah sallallahu Allah.
Shi har inda yake cewa wannan dalili ne, dalilun ala anna sunnata khulafa ar-rashidin muttaba'a. Yani sunnan khulafa ar-rashidin abin bi ne, kamar yadda me ka ittiba'i sunnati, kamar bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ne.
Abin bi ne, an yi horo da sunnan sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan abin da Ibn Rajab kenan ya fada a cikin sharhin sana wannan hadisi, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin.
Na'am. Khulafa'ir Rashidin, na'am.
Bayan wannan za mu zo mu ga Sheikh Khalifa na uku Uthman bin Affan, wani abin da ya kirkiro da yake bashi zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma mafi yawa daga al'umma suka yi iltizami da wannan abin, shine me kiran sallah na biyu da ake yi rana ta Juma'a, sallan ta Juma'a.
Uthman kenan, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta zami da wannan. Na'am, sallan Juma'a.
Wato wannan yanzu shine kiran sallah na farko. Masalan wayansu garurukan suna yin wannan kiran sallah 12 ko 12 da rabi kafin liman ya zo a yi khutuba, a yi kiran sallah idan liman ya yi shi.
Eh, lallai kam sosai. Na'am. Ya zo ya khutuba. Na'am. Sannan na'am.
Zamanin annabi ba wannan kiran sallan na farko, shi ya kirkiro wannan kiran sallah.
Shi ya ƙara kenan, na'am.
Ba da ba ta wannan tafsirul Qurtubi, aljami'u li ahkamil Qur'an na Qurtubi, tahqiq Dr.
Qur'an, na'am.
Abdulhamid Hindawi,
Na'am.
mujalladi na 9 a cikin suratul Juma'a da yake zance ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a.
Na'am. Idza li salati min yawmil jumu'ati, na'am.
Yake bayani ya ce ar-rabi' faqad taqaddama hukm al-adhan fi suratul Ma'ida. Hal ya kai yake cewa wa qad kana al-adhanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi kama fi sa'ir as-salawat yu'adhan wahidun idha jalasa an-nabi ala al-minbar.
Na'am.
Yace kiran sallah a zamanin ma'aiki kamar sauran dukkan kiran sallah da ake ma a zahar la'asar ɗaya ake yi, a zamanin ma'aiki ɗaya ne.
Kiran sallah ɗaya ne. Na'am. Na'am. Ɗaya kawai ake, na'am.
Kuma yaushe ake wannan kiran sallah? Idan ma'aiki ya zamna mai akan mimbari tukun ake wannan kiran sallah.
Allah. Ake yin kiran sallah, na'am.
Yace wa kadhalika kana yaf'alu Abubakar wa Umar wa Ali bil Kufa.
Allah.
Imam Ali ma bayan Uthman shi ma haka yake yi, kiran sallan ɗaya ne.
Aku, na'am. Aku.
Thumma zada Usman ala al-minbar adhanan thalithan ala dari allati tusamma Zawra. Yace sa'an nan Uthman ya kara kiran sallah na uku. Abin da yake nufi na uku nan saboda mai min babu taghlib, suna ce ma mai kiran sallah da ikama duka min babu taghlib, yani adhan wal iqama, shi ya ce adhan.
Na'am. Na'am. Wal iqama.
Wannan kiran sallah mai na biyu kenan.
Na'am.
Yaushe ake yin sa? Kafin ai kiran sallah, kafin liman ya shigo masallaci ya hau minbari.
Kafin liman ya hau minbari, na'am.
Wannan Qurtubi kenan ya ce summa zada Uthman Akan haka Uthman shi ya ya kirkiro wannan kiran sallah, ba shi zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya kawo wannan kiran sallah na biyu.
Hal wa yau tafsir Ibn Kathir, shi ma juz'i na 6, wannan bugu dar Maktabatul Hilal, dar wa Maktabatul Hilal, juz'i na 6 a cikin tafsirin suratul Juma'a, yake cewa qauluhu ta'ala idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, yake ce al-murad bi hadha an-nida huwa an-nida'u ath-thani alladhi kana yuf'al bayna yaday rasulillah.
Na'am. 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 Juma'ati, na'am. Sallallahu.
Wannan kiran sallah shi ya zama na biyu.
Na biyu. Na'am, shine yanzu ya zama na biyu.
Eh, shi ya zama na biyu.
Wancan na ɗaya da aka kawo shi daga baya akan yi shi ma'ana kafin limami ya hau minbari.
Na farko kenan kafin limami ya hau minbari. Ya ce wannan kiran sallah shi ake yi na biyu mai a lokaci a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza kharaja fa jalasa ala al-minbar, a lokacin da ma'aiki ya fito ya zamna akan minbari sai a yi kiran sallah.
Ya, na'am. Sallah, na'am.
Ya ce fa innahu kana hina idhin yu'adhan bayna yadayhi fa hadha huwa al-murad. Fa amma an-nida'u al-awwal allazi zadahu amirul mu'minin Uthman bin Affan, kiran sallah mai na farko da ake yi, wa ya kara?
Na farko. Na'am.
Amirul mu'minin Uthman bin Affan. Yace wo fa inna ma kana hadha li kathratin nas, saboda mutane sun yawa sai sa ai kiran sallah na farko a yi mai na biyu.
Suna yawa sai.
Har yau cikin tafsirai saboda kanancin lokaci,
Wato wannan kaman shine dalilin da yasa ake yin na farko ɗin kenan, yawan jama'a.
bisa ta'alilin su.
To,
Wannan Adwa'ul Bayan fi idahil Qur'an bil Qur'an,
na'am.
juz'i na 8
Na'am.
na Muhammad al-Amin bin Muhammad bin Mukhtar al-Shiqaiti,
Na'am.
wannan bugu na Darul Fikr, shi ma halwa yau yake cewa ta'addudul mu'adhdhinin li salatil juma'a.
Na'am.
Yake cewa babul adhan yawm al-juma'a, ya kawo ruwayan Bukhari, yace qala kana an-nida'u yawm al-jum'ati awwaluhu idha jalasa al-imam ala al-minbar ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa Abi Bakar wa Umar, falamma kana Uthman wa kathura an-nas zada an-nida' ath-thalith ala az-zawra.
Yanayin yadda, na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ce wo kasuwa ne
Na'am, kamar yadda kuka yi bayani na'am.
ko gida ne na shi Uthmanin. Na'am. Shi ya kare mai wannan kiran sallah na biyu.
Wannan kiran sallah. Na'am.
Halwa yau idan muka zo cikin wannan tafsirai kenan guda uku da muka kawo, Ibn Kathir, Qurtubi da Adwa'ul Bayan da suka wannan zance.
Na'am. Na'am.
Idan muka zo cikin littattafan hadisai da sharhin su, Mirqatul Mafatih, al-Allama Sheikh Ali bin Sultan Muhammad al-Qari, juz'i na 3,
Na'am. Na'am.
shafi na 448,
Na'am.
yake cewa na'am, yace idza jalasa al-imam ala al-minbar, da yake bayanin yani kiran sallah, ruwayan da ya zo cikin Bukhari.
Na'am. Kiran sallah yanda yake. Na'am.
Wa kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa ali wa Abi Bakar, ay fi zamanihim, zamanin su kiran sallah mai ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗaya ne, na'am.
Falamma kana Uthman wa kathura an-nas zada an-nida ath-thalith.
Wannan dai shine dalilin kenan da suke kawowa dai, na'am.
Shine dalili. Ya kara kiran sallah mai na biyu, wannan yau ake yi na farko.
Na biyu kenan, na'am.
Halwa yau Sharh Sunna lil Baghawi, shi ma mujalladi na 4, wannan bugu Darul Hadith al-Qahira, yake cewa babul adhani yawm al-juma'a.
Sharh sunna. Na'am.
Akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad هل يكن حدثنا محمد بن إسماعيل أخبرنا آدم أخبرنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن السائب يقول قال كان النداء يوم الجمعة أول إذا جلس الإمام على المنبر على عهد النبي صلى الله عليه وآله وأبي بكر وعمر، فلما كان عثمان وكثر الناس زاد النداء الثالث على الزوراء.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafsin yanayin ruwa, na'am.
إيه شما كاو يا تبتر دوانا حقيقة.
Na'am.
Haka halwa yau Sunan Abi Dawud, Sunan Abi Dawud,
Dawud, na'am.
Wannan bugu na Maktabatul Ma'arif wannan suke bugun littafin Albani, saboda wannan tahqiqin Albani ne.
Na'am. Na'am.
Shafi na 188, Albani ya ce wannan sahihun, wannan ruwaya sahiha ce.
Na'am.
Yake cewa حدثنا محمد بن سلمة المرادي أخبرنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب أخبرني السائب ابن يزيد أن الأذان كان أوله حين يجلس الإمام على المنبر يوم الجمعة في عهد النبي وأبي بكر وعمر، فلما كان خلافة عثمان وكثر الناس أمر عثمان يوم الجمعة بالأذان الثالث.
Na'am. Na'am.
Abin muka ce wannan adhani thalith yani kiran sallah na farko kenan ake yi.
Thalis wannan na farko kenan da ake yanzu. Na'am.
Wannan sunan Abi Dawud kenan.
Dawud, na'am.
Haka muka zo cikin Jami'u Sahih, yani Sahihul Bukhari,
Bukhari, na'am.
juz'i na farko, shafi na 357, yake cewa babul mu'adhdhin al-wahid yawm al-jum'ah.
Na'am.
Yace haddathana Nu'aym qala haddathana Abdul Aziz bin Abi Salma al-Majishun عن الزهري عن السائب بن يزيد أن الذي زاد التأذين الثالثة يوم الجمعة عثمان بن عفان.
Na'am.
كرر Bukhari ya kawo wanne kara wannan kiran sallah shine Uthman.
Lallai kam shine dai, na'am, khalifa na uku, na'am.
Haka har wa yau ma ruwaya, wannan ruwaya na 913 kenan, 900 kuma da 12 ma nafsu shay wannan ruwaya ne.
Na'am, na'am. Na'am.
Yace كان النداء يوم الجمعة أول إذا جلس الإمام على المنبر على عهد النبي صلى الله عليه وآله وأبي بكر وعمر، فلما كان عثمان وكثر الناس زاد النداء الثالث.
Alaihi wa alihi wasallam.
هل ويو رواية تا 915 ما شما wannan bayani yake ya tabbata shine ya fara wannan.
Na'am. Ya tabbata da cewa lallai shine ya fara kawo wannan na'am.
Haka ma wannan cikin Sharh Sahih Bukhari, Umdatul Qari, Sharh Sahih Bukhari, juz'i na 5, wannan bugu na Darul Fikir, na ji shafi na 73,
Na'am.
shi ma ya kawo wannan bayani yake cewa fal adhanu thalith allazi zada Uthman huwa al-awwal al-yawm.
Ya yi bayani cewa shine wanda ake yi yanzu na farko a yanzu.
Shine wannan ake yi na farko yanzu a yanzu ba.
Na'am.
Wannan a taƙaice
Dangane da kiran sallah.
tabbacin wannan lamarin kenan a cikin mai bayani da malumma suka yi cikin tafsiri da kuma littattafan hadisi.
Cikin, na'am. Na'am, kamar yadda gashi kun kawo tafsirai guda uku haka da sauransu. Na'am.
Yanzu za mu koma wurin malumman fiqh, me suka fada akan wannan zancen.
Na'am.
Wannan littafi Nasbur Raya li Ahadith al-Hidaya lil Imam al-Bari' al-Hafiz Allama Jamaluddin bin Muhammad Abdullah bin Yusuf Az-Zaili al-Hanafi.
Hidaya, na'am. Na'am.
Wannan tashih Muhammad Awama, mujalladi na biyu, mu'assasatar Rayyan
Na'am.
da Darul Qibla lithaqafati al-Islamiyya, Jidda.
Na'am.
Wannan bugun nasu ne. Ya kawo babu salatul juma'a a shafi na 195 da kuma 196.
Na'am.
Yake cewa kana al-adhanu ala ahdi rasulillahi wa Abi Bakar wa Umar yawm al-juma'a hina yajlisu al-imam, falamma kana Uthman wa kathara an-nas amara bil adhan ath-thani.
Sallallahu alaihi wa sallam. Thani, na'am.
Kaga nan thani ya ce, bai ce thalith ba, kuma mun yi zance me yasa suke cewa thalith.
Thani ya ce ba thalis ba. Na'am. Eh, thalis, na'am.
Masalikud Dalala fi sharhi Masailin Risala na Qayrawani.
Sa'ilin risala, na'am. Na'am.
Shi ma wannan malamin da ya zo cikin wannan bayani yake cewa taban bai kawo zancen matini nan da shi Qayrawani ya abin nan ba, wani cikin mataninsa ya kawo.
Na'am. Na'am.
Hal inda yake cewa wa sunnatul mutaqaddima an yas'adu hina idhin ala al-manar fayu'adhdhinun. يقول إنما قيد السنة بالمتقدمة لئلا تنصرف إلى سنة النبي صلى الله عليه وآله فإنه لم يكن في عهده إلا مؤذن واحد وإنما أحدث الثاني عثمان.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Lallai wannan ya fito da bayanin sosai yadda ya kamata.
Yace abin da yasa ya kayyada ce sunna mutaqaddima, Yani shine mai wannan kiran sallah da Usman ya kirkiro Ahsan.
Mutaqaddima, na'am. Saboda zihni zai koma ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yace kai koma na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sabili da mai zamanin ma'aiki mai kiran sallah ɗaya ake yi.
Na'am. Kiran sallah ƙwaya ɗaya. Na'am.
Haka sai wannan Nailul Autar min Asrar Muntaqal Akhbar na Imam Shaukani, wannan bugu na Maktabatul Asriya.
Na'am.
Na Imam Shaukani da ya zo bayanin wannan hadisi an Jabir radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا صعد المنبر سلم.
Na'am. Na'am.
هل يزوك تشوى كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا صعد المنبر يوم الجمعة استقبل الناس فقال السلام عليكم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
وفي الباب عن ابن عمر عند ابن عدي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا دنا من المنبر سلم كذا كذا.
Na'am.
هل يزوي كي إني كبياني يتي قوله كان النداء يوم الجمعة.
Na'am.
يزوينا بيان ونن كيران سلا. كان ابتداء النداء الذي ذكره الله تعالى في القرآن الكريم يوم الجمعة. كان الأذان على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وأبي بكر وعمر أذانين يوم الجمعة.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yana nufin da azanain shinu kiran sallah da ikama, ba kiran sallah guda biyu ba.
Da iqama, na'am, kamar yadda kuyi bayani, na'am.
Yayi bayani ya ce wa fassara al-adhanain bil adhan wal iqama, yani taghliban kan rijai.
Wal iqama, na'am.
Yaqul idza jalasa al-imam.
Alal minbar kenan, na'am.
Yace qawluhu falamma kana Uthman ay khalifa, lokacin da Uthman ya kasance khalifa, wa kathura an-nas zada al-adhan zada an-nida ath-thalith.
Salis, na'am.
A taƙaice kai inda yake bayani yake cewa wallazi yadhharu anna an-nasa akhazu bi fi'li Uthman. Abinda yake me yake bayyana cewa mutane mai sun yi riko da wannan, gashi yau halwa yau ana yi garurukan mu ko ba haka ba, fi jami'il bilad idh dhaka likaunihi kana khalifatan muta' al-amr.
Sun riko da wannan magana sosai sosai kam.
Sabili da mai Uthman ya kasance khalifa wannan yake mai ana bin umarninsa, wannan ke umarninsa abin bi ne.
Khalifa kuma dama ana bin umarninsa. Na'am.
يقول لكن ذكر الفاكهاني أن أول من أحدث الأذان الأول بمكة الحجاج وبالبصرة زياد.
To
Nan ke son al'umma su ba mu haron hankalinsu.
wani bayanin kenan.
Malam nan za a fara mai gudun wannan lamari,
Lallai kam.
sabili da mai wannan bid'a ce.
Sosai kam.
An ce muna mai kullu muhdathatin bid'a, yani manzon Allah bai yi wannan lamarin ba.
Kullu bid'a wa kullu bid'atin dalala. Sosai kam.
Wai me yani mujaba kulliya ko ba haka ba?
Ne sosai kam.
Kullu mujaba kulliya, ba ka muna istithna'i ba, sai dai bid'an da khulafa'u suka yi.
Kulliya, na'am. Sosai kam.
A'a, kullu muhdathatin bid'a mutlaqan.
Bid'a, na'am. Sosai kam.
Jayyid. Yake cewa sai nan yake cewa wa Fakihani ya ce wanne fara kirkiro wannan kiran sallah shine mai Hajjaj.
Hajjaj.
Ka san mutum aka san shi da ta'addanci, ko wani laifi aka dora masa mai zai kama da shi.
Sosai kam. Sai a ɗora masa, shi kenan kawai.
Hajjaj an san shi me dan ta'addanci ne, kowa ya san Hajjaj.
Ne sosai kam.
Sabili da kowane laifi aka dora masa zai kama da shi, zai ɗauka, eh za a yadda.
Zai ɗauka, za a yadda.
Ya ce kuma ko Ziyad ibn Abihi shi ya kara wannan daga Basra.
Na'am.
Ala kulli hal. Yace qala al-hafiz wa balaghani anna ahla al-maghrib al-adna al-an la ta'dhina indahum siwa marra. Maghrib al-adna a dan da can suna ambaton Tunis ko ƙasashen Afirka suke ce musu Maghrib al-adna ko Gharb al-adna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace shi abin nan Shaukani Yake cewa wai wai wancan lokacin da shi yake magana, Hafiz ya ce su suna kan mai kiran sallah ɗaya ne, kamar me yanda yake zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Har yanzu su suna kiran sallah Na'am.
Ya ce wa rawa Ibnu Abi Shayba min tariq Ibn Umar qala al-azanu al-awwal yawm al-jum'a biɗa. Abdullahi Ibn Umar ya ce wai kiran sallah farko da ake yi ran Juma'a biɗa ce.
Biɗa ne.
Shaukani me zaka ce? Ce fa yuhtamal an yakuna qala dhalika ala sabil al-inkar. Abdullahi bin Umar ya faɗi wannan ne kan inkarin wannan abu da yake ba shi zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Saboda inkari.
Wa yuhtamal an yurida annahu lam yakun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin cewa menene biɗa? Abinda ba shi me a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce wa kullu ma lam yakun fi zamanihi yusamma biɗa. Dukkan abin da ba shi zamanin ma'aiki me Biɗa ne.
Na'am, biɗa.
Wa tabayyana mimma madha anna Uthman ahdathahu li'ilam an-nas. Yace ya bayyana maka a cikin bayanin da muka yi cewa Uthman ya kirkiro wannan kiran sallah ne.
Kamar yadda suka saboda yawan mutane.
Saboda ya sanar da mutane cewa sallah ya kusa.
Sallah, Na'am.
Khair. Bayan haka wannan الثمر الداني شرح الرسالة لابن أبي زيد القيرواني.
Na'am.
Wannan bugu na Darul Fikir, shafi na 154. Shi Qairawani a cikin mai matanin risala
Risala, na'am.
yake cewa wa hadha al-adhanu thani ahdathahu Banu Umayyata. Yace wannan kiran sallah na biyu yace Banu Umayya suka kirkiro wannan.
Banu Umayya ne suka
Kaga bai ce Uthman ba.
Bai ce Usman ba, na'am.
Ina fatan masu kallon mu su bani harawan ankarin su, za mu yi bayani me yasa Kairawani bai ce Uthman ba.
Bai ayyana wane ne ba.
Saboda idan ya ayyana cewa khalifa na uku shi ya kawo ya kirkiro wannan kiran sallah, idan al'umma suka yi iltizami da wannan kamar yau da yau aka yi iltizami to akwai abin da ya hana kuma ya kamata al'umma su hannu.
da wannan, Sosai ka.
Shine mai ciki kamar da za mu yi bayani hajji tamattu'i da ya hana, sallah raka a huɗu amina da yake yi, duka ya kamata al'umma su bari.
Sosai ka. Amina, eh, na'am. Sosai ka.
Yani su bar hajji na tamattu'i.
San in an yi iltizami da wannan, to wancan ma ya kamata a yi iltizami da su.
Wannan malamin ya yi iltifati ga wannan, ya lura, amma shi kamar yadda za mu zo mu yi bayani, yani cikin Fawakihu Dawani yake cewa me yasa bai ce wani malami da yake ce me yasa bai ce Uthman ba.
Sosai ka. Bai ayyana, Na'am.
Na'am, Uthman yana cikin Banu Umayya, amma Banu Umayya kowa ya san su.
Yayi ne bi shakalin am kawai.
Saboda me ya ɓoye magana, kai bai so ya sa ka masala kai dan Maliki.
Sosai ka.
Ka zo kana iltizami da wannan alhali biɗa ne, sai ce maka Banu Umayya. In ka ce akwai hadisi alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ai baka da hadisi alaikum bi sunnati wa sunnati Bani Umayya.
Sosai kam, Sosai.
Ko baka? Saboda ya hutar da kai kada ka shiga cikin masala, sai ya ɓoye maka wannan, ya kirkiro wannan, sai ce maka me?
Shi Banu Kawai shikenan.
Banu Umayya suka kirkiro wannan. Nam, Uthman yana cikin Banu Umayya, amma ya ɓoye shi.
Lallai kam.
Jayyid. Shi wannan malamin da ya zo wannan a shafi, a matinin shafi na 153, da ya zo cikin 154 yake sharhi, yake cewa ahdathahu Banu Umayya, yani Uthman bin Affan. Yace wa huwa awwal umara Banu Umayya. Yace Uthman shine farko amiri a cikin me?
Shi yasa shi
Na Banu Umayya. Sai sa ya dangana wannan sunna zuwa gare su gaba ɗaya. Shi wannan tahlilin shi kenan, cewa Kairawani ya dangana wannan sunna zuwa ga Banu Umayya saboda mai ɗaya ne cikin A cikin Banu Umayya shi ya kirkiro wannan.
Lallai. shi ya fara abin nan, a Banu Umayya. Jayyid.
Wannan zancen da yake haka halwa yau in muka zo cikin Hashiyatu Dasuqi ala Sharh al-Kabir, Hashiyatu Dasuqi ala Sharh al-Kabir, wa bihamishi الشرح المذكور, mujalladi na farko, Darul Fikr. Wannan littafi babu laifi mu wannan littafi Hashiyatu Dasuqi ala Sharh al-Kabir lil-alim al-allama Shamsuddin الشيخ محمد عرفة الدسوقي على الشرح الكبير لأبي البركات سيدي أحمد Dardir wa bihamishi sharh al-madhkur مع تقريرات للعلامة المحقق سيدي شيخ محمد عليش أو عليش شيخ السادة المالكية. Shi ma da ya zo nan sai ya ɓoye abin.
Na'am. Shi ma ya sai irin na wannan.
Ya ce na'am, da yake cewa na'am, wa fil masjid aw fi halati sa'i kaza kaza, ya ce qawluhu wa huwa ma yuf'al halal julus ala al minbar, yani kiran sallah wanne yake sunna.
Wanda yake na'am, sunna.
Shi ya ce fa huwa thanin fil fi'l, wannan kiran sallah da ake lokacin da Imam ya zamna kan mimbari na biyu kenan, amma alhali shine na farko a mai zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa in kana awwalan fil mashru'iyya.
Sai zama an sa shi yanzu na biyu. Na biyu kenan. Sosai. Na'am. To insha Allah malam, sakamakon lokaci haka insha Allah za mu ba da haƙuri, sai in mun dawo sai zamto mun ɗora haka.
To
Da fatan kuma masu kallon mu dai suna tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alƙur'ani mai girma.
Alwilaya TV, Alwilaya TV.
To insha Allah masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin gidan wannan TV na Alwilaya mai albarka. Kuma muna nan dai a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alƙur'ani mai girma. To sannan kuma muna dai ba masu kallon mu haƙuri, kamar yadda aka gani cewa a farkon shirin namu an ɗan samu latti na 'yan mintuna. To insha Allah za mu koma ga malam domin mu ci gaba dangane da shi wannan bayani haka insha Allah.
na'am, da su kake cewa amma ma yuf'al ala al-manarati fa huwa awwal fil fi'l, yani wannan ake yin sa me akan manara.
Filfil, na'am. Na'am.
Wa thanin fil mashru'iyya, ka fahimta ko?
Na'am.
Jinan sai ce li'annahu ahdathahu Banu Umayya, ya ce Banu Umayya me su suka kirkiro wannan.
Sosai kam. Su suka ƙirƙiro wannan.
Abin tambaya, shin abin da Banu Umayya suka kirkiro mala yana da mashru'iyya?
La.
Na ya samu mashru'iyya
Lallai kam. Ko da ana abin nan da wannan, ko da ya tabbata wannan hadisi, kaga ai ba an ce ma'ana sunnati Bani Umayya ba.
sunnatu Bani Umayya ba. Yau sai sa ke gaya ma al'umma, ke gaya ma al'umma kullum yanda al'umma suka samu kansu, yanayin da al'umma suke ciki, wannan abin ne maulana.
Sosai kam.
Hal Banu Umayya sun zama me suna shara'anta lamari?
Su ma suna da abin nan. Subhanallah.
Na'am, wannan malamin ya ɓoye wanne ya kirkiro wannan abin ne, ba Banu Umayya duka suka kirkiro ba, wani ɗaya ne cikin Banu Umayya.
Sosai kam. Sosai kam.
Amma wala Allah zai ce tun da dai shine farkon amiri cikin Banu Umayya, bari a dangana musu gaba ɗaya.
Shikenan kawai. Na'am.
Wallahu al'alim.
Za mu iya cewa a nan ko da ya yi hakan ne, to amma kuma baya ga ya ɓoye wani abun, amma za a iya fahimtar kuma wasu abubuwa da suna da mashru'iyya na.
A sosai maulana, in ka ce Banu Umayya maulana, gashin da wancan sati da muka yi bayani, Muawiya abin da annabi ya haramta yana sha ko bai sha.
Sosai kam.
Idan Banu Umayya abin da suke ya zama sunna, ya za samu al'umma?
Lallai kam.
Wannan Fawakihu Dawani ala sharh Ibn Abi Zaid al-Qayrawani.
Garawani, na'am.
Shi wannan malamin abin nan الشيخ أحمد بن غنيم بن سالم بن مهنا النفراوي المالكي، مولانا shi ya wuce gona da iri.
Na'am. Allah.
Kaga dai Samaruddani ya dan wuce, ya ce Uthman ya kirkiro kaza kaza.
Dani ga ina. Sosai kam. Sosai.
Shi wannan ya yi bayani sosai
Ya fito da abin fili.
a sosai. Yake cewa a cikin mataninsa, wannan bugu na Darul Fikir, shafi na 259,
Na'am. Na'am.
da shi Khairawani yake cewa na'am, wa hadha al-adhan ath-thani ahdathahu Banu Umayya.
Na'am.
Nan da ya zo yake bayani Yake cewa wa hadha al-adhan ath-thani, yani ath-thani fi al-ihdath,
Na'am.
wa huwa al-awwal al-yawm fi al-fi'l.
Sosai kam.
Yani shine wannan aka kirkiro na biyu bayan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma shine ake aikatawa farko yau.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Shine a farko. Na'am.
La'annahum yaf'alunahu 'ala al-manar wa ba'da dhalika yu'idunahu bayna yaday al-khatib. Yani kafin liman ya zo zawo kan manara, a yi kiran sallah masalan 12, 12:30.
Sai a kira. Na'am. Na'am. Na'am.
Sa'an nan izan liman ya shigo masallaci, ya kuma a saya gaban liman a sake kiran sallah.
Sai na'am. Na'am.
Yake cewa ahdathahu Banu Umayya, har ya kai inda yake cewa walau qala badala Banu Umayya Uthman lakana aula.
Ya zama an kawai ya ayyana wane ne.
Badala ya ce Banu Umayya, Kairawani ya ce Uthman, Abi Zaid ya ce Uthman, kai ce Banu Umayya.
Sosai.
Saboda mai Uthman shine mai abin wanne ya fi mai cancanta mai ai koyi da shi.
Sosai kam, sosai kam.
Ya ce wa in kana umawiyan, Uthman umawi ne, littasrih bi ismihi, la siyama annahu ahad al-khulafa ar-rashidin.
Sosai, ko da ya kasance, na'am.
Yace mun san Banu Umayya ne, amma yana cikin ahad al-khulafa ar-rashidin.
Sosai. Rashidi, na'am.
Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Kace Uthman, kaka ce da cikin Banu Umayya.
Saboda in ya ce Banu Umayya abin ba fa'ida kenan.
Yace wa sammahu muhdathan wa huwa sunna. Yace wa hadha athani ahdathahu Banu Umayya, aw wa hadha al-adhan athani ahdathahu Banu Umayya.
Na'am.
Yace me yasa Abi Zaid ya ce, Abu Zaid ya ce ahdathahu Banu Umayya, ko ya ce Thani?
Na'am. Na'am.
Yace wa sammahu muhdathan wa huwa sunna. Yace sunna ne.
Na'am.
La'anna Uthman ahdathahu, yani dukkan abin da me Uthman ya kirkiro sunna ne.
Sunna ne. Na'am.
Yace wa laysa al-murad al-muhdath alladhi yajibu tarkuhu, ba abin da aka kirkiro wanne yake wajibi ne a bari ba.
Wanda ake iya a bar shi ba, na'am.
Wa innama al-murad annahu lam yakun fi zaman al-awwal. Je ce ahdathahu, abin da yake nufi ba shi mai a zamani na farko ne.
Babu a na farko. Na'am.
Fala yunafi fi annahu sunna, wanda bibi bai kora cewa wannan sunna ne.
Bai kora cewa shi sunna.
Li'anna fi'l as-sahabi wa qawl as-sahabi min as-sunnati.
To
Sabili da me aikin sahabi da zancen sahabi daga sunna ne, sunna ne maulana.
zance ko aiki, na'am.
Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan musiba da al'umma annabi suka shiga a yau, ire-iren wannan maganan ne.
Sosai kam. Sosai kam.
A ce maka zancen sahabi, aikin sahabi sunna ne.
Ko da ko ya saba ma na manzon Allah.
Kaga shi wannan malamin fil haqiqa yani bai tunani.
Sosai.
Sabili da me shi Abu Zaid Alqairawani da ya ce ahdathahu Banu Umayya, ya san abin da yake ciki.
Ya san sosai kam.
Sabili da me a takaici zai zo a cikin risalansa zai kasa maka haji zuwa nawa?
Kaso uku.
Haji ifrad, qiran, tamattu'i.
Na'am. Tamattu'i, na'am.
Uthman ya hana hajji tamattu'i ko bai hana ba?
Sosai kam, kamar yadda kuyi bayani, in ya tabbata haka kaga bai kamata a yi iltizami da wasu a bar wasu ba.
Za mu kawo ya hana. Ya hana hajji tamattu'i. Ko idan ya hana hajji tamattu'i, ka ce faɗin sahabi, aikin sahabi sunna ne.
Shin ana iltizami da aikinsa? Na'am.
Hoton ya yi hani, me yasa baka yi iltizami da shi ba?
Ba a hannu ba. Na'am. Nan kuma da ya hanin gashi an ce a yi iltizami da ya ƙirƙiro, na'am.
A nan da ya kirkiro an yi iltizami da shi har wa yau ana yi. Ashe al'umma idan aikin sahabi, zancen sahabi sunna ne, yau ya kamata al'umma cikin littattafansu na fikihu su fidda mai hajji tamattu'i.
Sosai kam. Sosai kam.
Kuma hajji tamattu'i ba shi kawai ya hani ba, hatta Umar ya hana.
Sosai.
Uthman Amina mai sallah raka huɗu da annabi ke yi raka biyu nawa yi?
Raka'a biyu, shi ya yi huɗu.
Shi huɗu yayi.
Na'am.
Ya kamata ka je mina kai ma kai huɗu, ka bar na annabin kai nashi.
Sosai kam. Kai nasu.
Sai sa muka ce ba zai yi annabi yayi wannan zancen ba. Yanzu gashi annabi yayi wani abu daban, kuma suna khulafa'ur rashidin su wani abu daban.
Su kuma khulafa rashidin suna wasu abubuwa daban, ko su bar na manzo Allah ko kuma su ƙirƙiro wasu.
A nan in an ce aikin sahabi, zancen sahabi sunna ne, to malam idan muka sami sahabi yana shan giya ya za mu yi?
Da zancensa. Dole a yi iltiza a sha kenan.
Wannan kada wani ya ce na Usman ya yi hani.
Wani abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aikata.
Alaihi wa sallam.
Wannan gashi Sahihu Muslim, Sahihu Muslim, mujalladi na farko, shafi na 500
Na'am. Na'am.
da, na'am, 500, na'am, 561. Babu jawazu tamattu.
Tamattu, na'am.
Kaji shi Muslim ma babin ya ce jawazu tamattu.
Jawazu tamattu, na'am.
Hadisi na 159 ya ce haddathana an Sa'id bin Musayyib qala ijtama Ali wa Uthman bi Usfan.
Na'am.
Bagire ne, sunan bagire ne. Ali da Uthman sun hadu mai a wannan bagire.
Na'am, sunan. Oh, na'am.
Fakana Uthman yanha an tamattu'i. Uthman mai yana hani gabar mai hajji tamattu'i.
Yana hani a tamattu'i. Na'am.
Awul umra, yana hani mai gabarin umra.
A bar ma umra.
Gashi al'umma suna umra ko ba su umra?
Suna yi sosai kam.
Idan al'umma yau sun iltizami da kiran sallah na farko da ake yi yau, to kuma su bar zuwa umra, su bar umra.
Sai zama, na'am. Sai su bar umara. Na'am.
Faqala Aliyun ma turid ila amrin fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, me kake so ga lamarin da yake annabi ya aikata?
Manzon Allah ya aikata. Subhan.
Tanha anhu, abin da annabi ya aikata kana hani gaburansa.
Subhan.
Ka Qur'ani na ce muna ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu wa ati'u Allah wa ati'u rasul.
Fakhuzuhu fantahu.
Annabi yayi abu, ya aikata abu, kai ka zo kana hanin mutane.
Subhan.
Me kake nufi malam da wannan? Faqala Uthman da'ana minka. Kafar muna wannan zance. A ce maka manzon Allah yayi, bai da jawabi.
Kawai a wuce.
Faqala inni la astati'u an ada'aka. Ali ya ce ba zan yan barka ba.
Lallai kam Imam Ali sosai kam.
Ka gaya min menene jawabin ka, manzon Allah yayi abu, ya aikata abu, kai ka zo kana hani.
Kai kana hana.
Menene jawabinka?
Ya kamata ya ji ko me dalilinsa.
Ji menene dalilinka? Baka da dalili, haka kawai manzon Allah ya aikata abu, kai ka zo kana hani.
Kai ka hana. Na'am.
Wannan saboda kanancin lokaci. Yanzu sunnan manzon Allah za mu bi ko sunnati khalifatin Rashid?
Lallai kam. Lallai kam.
Idan muka zo cikin Sunanin Nisa'i, shafi na 200, na'am, 236,
Na'am.
yake cewa an Abdurrahman bin Yazid qala salla Uthman bi Mina arba'an.
Na'am.
Uthman yayi salla a Mina nawa? Raka huɗu.
Raka'a huɗu. Na'am.
Hatta balaga dhalika Abdullah. Wannan labari ya kai zuwa ga mai Abdullah.
Ya kai zuwa ga Abdullahi.
Faqala sallaitu ma'a Rasulillahi raka'atayn. Ni na sallah tare da ma'aiki a Mina mai raka'a nawa?
Raka'a biyu.
Raka'a biyu. Ba raka'a huɗu ba.
Huɗu ba.
Lokaci na hararan mu.
Eh, na'am, insha Allah.
Buhari kuma ya kawo wannan. Gashi nan aljami'u as-sahih.
Jami'u Sahih. Na'am.
Yake cewa babu salati bi Mina. Na'am. Yake cewa حدثنا إبراهيم بن منذر حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال صلى رسول الله بمنى ركعتين وأبو بكر وعمر وعثمان صدرا من خلافته.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ma farko farko ya kasance haka yake.
Farko farkon khilafancinsa ya kasance haka yake, ya zo ya bari, aka tambaye sa kuma me baya da jawabi.
Na'am.
Wannan a taƙaice.
Na'am.
Malam, izan wannan maganan da ya cikin Fawakihud Dawani, izan aikin sahabi ya kasance mai sunna, zancen sahabi ya kasance sunna, malam mushkila.
Dawa ne. Na'am. Ya saba. Zancensa sunna. Lallai kam.
Yani
An kashe addini gaba ɗaya.
an kashe addini sam.
Sosai kam.
Wannan Jami'ul Ahadith lissuyuti, juz'i na 20, juz'i na 20, bugun Darul Fikr.
Na'am.
Kaji malam. An Ibn Abbas
Na'am.
yake cewa inna shurraba kanu yudrabuna fi ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi bil aidi wan ni'al wal asi hatta tuwaffi rasulullah, fakanu fi khilafati Abi Bakar Akthara minhu fi ahdi rasulillah.
Alaihi wa alihi sallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace a zamanin ma'aiki masu shan giya shurab an kasance mai ana bugun su a zamanin ma'aiki da hannu da takalma da sanda.
Ana giya ana, na'am. Na'am.
Har manzon Allah mai ya bar duniya a zamanin Abubakar suka yawa, suka fi mai akthara minhu fi ahdi rasulillah.
Ya zamto ya yi wafati, na'am.
Malam, wayannan mutanen su wane ne?
Suwa ne?
Sahabbai ne, ba Yahudawa ba ne.
La hawla wala quwwata.
Faqala Abubakar law faradna kaza kaza kaza, hal zuwa zamanin Umar. Thumma kana Umar min ba'dihi fajaladahum kadhalika. Yani Abubakar bayan haka sai fara yana musu bulala 40, sai Umar shi ma me yana bulala 40.
Na'am.
Ya ce hatta utiya bi rajulin min al-muhajirin al-awwalin, aka zo da wani namiji cikin me na farko,
Subhanallah. Wanda suka yi hijira, shi ma ya sha.
fashariba, ya sha.
Subhanallah.
Fa'amara bihi an yujlad, sai Umar ya ce a masa bulala. Faƙala lima tajlidunani, me yasa za ku min bulala? Baini wa bainakum kitabullah, tsakaninku da tsakanina da tsakaninku littafin Allah.
Akwai littafin Allah, akwai Ƙur'ani na.
Faƙala Umar fi ayi kitabin tajidu anna Allah nujlidaka, a cikin wani littafi kake mai ba za mu maka bulala ba.
Kaje ba za a dake ka ba, na'am.
Faƙala inna Allah ta'ala ya qulu fi kitabi. Ka duba sahabi ya sha giya, zai me zai kafa hujja da me?
Zai barantar da kansa.
Eh, da littafi Allah. Shi ce laisa ala alladhina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu thumma amanu thumma taqaw. Yace ko Allah na cewa babu laifi ga wanda suka yi imani suka yi aiki nagari su ɗandani giya, fima ta'imu, a cikin abin da suka dandana, iza mattaqo, idan suka ji tsoron Allah, har ƙarshen aya.
Subhanallah. Na'am. Subhanallah. Ya zama ta. Subhanallah. Subhanallah.
A taƙaice za mu kawo ƙarshe. Imamu Ali shi ya ba da mai mafita, ya ce a masa mai bulala 80, saboda wannan cikin Jami'ul Ahadis kenan.
Bulala 80 na. Wato ya kasance ashe hatta baina sahaban su ma akwai masu sha.
Ka samu hankuri.
Baya ga shi kuma ana ci kulluhum radiyallahu anhu.
Gashi ya ce yanzu aka malam da ka ce wai aikin sahabi, gashi wani sahabin na shan giya.
Subhanallah.
Yau malam mun samu fa akwai ƙasashe da in Christmas ya kai 'ya'yan musulmai na shan giya.
Subhanallah. Saboda koyi da irin waɗannan.
Suna shan ba kai ba su ga wayan nan ba suna sha. A inda su shikenan shikenan.
To tunda an ce ga sahabi ya sha malam, kuma an ce radiyallahu anhu, kaga zai zama sai a haka.
Wannan al-Mustadrak ala Sahihain,
Na'am.
a cikin Mustadrak ala Sahihain juz'i na 5, Darul Ma'rifa na Hakimin Naisaburi, shi ma ya kawo kana sharibu yudrab ala ahdin nabi bil aidi wan ni'al.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya kawo wannan me wannan nassi, ya ce hatta utiya bi rajulin min al muhajirin al awwalin wa kad shariba fa amara bihi an yujlad fa qala lima tajlidunani, me yasa me za ku dake ni, za ku min bulala, alhali mai ga littafin Allah ya ce laisa ala alladhina amanu, ya ce ni ina cikin wannan suka yi imani suka yi aiki na gari.
Na'am. Nafsu. Allah. Za ku dake ni.
Idan mun dandandani giya menene batun bulala?
Haji.
Ya ce fa inna kaji fa inna min alladhina amanu wa amilus salihat, ya ce mu wanda suka ai thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu.
Na'am. Muna daga cikin wanda mun imani.
Kaji ya ce shahidtu ma'a rasulillahi Badran, na shaida da manzo, ni da yaƙin Badar, mu halicci yaƙin Badar, mu ne gaba gaba, wa Hudaybiya wa Khandak wal mashahid, dukkan yaƙin manzon Allah muna nan.
Sallallahu. Ya halarci Badar. Allah.
Anan Umar ya ce kai, ya ce faƙala Umar ala tarudduna alaihi ma yaqul, ba zai mai da masa abin da yake fara.
A masa raddi.
Gashi fa Badar, Hudaybiya, Khandak, mashahid kulla duka da su da shi aka yi.
Da an yi da shi. Amma ga shi ya zo yana shan giya.
Gashi ya zo yana shan giya, kuma ya ce musu dalilinsa shine Qur'ani.
Subhanallah. To.
Bayan haka Jami'u Sahih, Sahihul Bukhari, juz'i na 5, wannan bugu Risala al'alamiya, ya ce haddathana, wannan ruwaya a cikin Kitabul Hudud, ruwaya na
Na'am. Na'am. Na'am.
6779. Ya ce haddathana Makki bin Ibrahim an Ja'ad an Yazid kaza kaza قال كنا نؤتى بالشارب على عهد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa sallam.
حتى زمن النبي سناشا.
Wa imrati Abi Bakar wa sadran min khilafati Umar. فنقوم إليه بأيدينا ونعالنا وأرديتنا حتى كان آخر إمرة عمر فجلد 40 حتى إذا عتوا وفسقوا جلد 80. Yace zamanin annabi da mai muke bugun su?
Da takalma.
Da takalma, da hannu, Da rigunanmu, ko mu ce jubbanmu ko abaya.
Da hannu. Na'am.
Hal ƙarshen me khilafancin Umar, Sai ya zama yana mai bulala 40.
Khilafanci Umar. 40.
Ya ce kai, sai su kauce gona da iri. Atawa fasaku, sai fara yana yi 80.
80.
Nan kake fahimtar da wancan sati da muka yi magana Mu'awiya da wannan bawan Allah ya faffasa masa giya.
Ya ɗan Faffasa abun nan giya.
Sai ce ka ƙyale shi.
Sosai, mahaukaci ne.
Su wanda suka yi hijira na farko ma ga halinsu. Abin da yake so ya gaya masa kenan.
Sosai kam.
Wannan halwa yau wannan Umdatul Qari sharh Sahih Bukhari, Shi ma ya zo yayi wannan bayani, ya ce wa fasaqu ay kharaju an ta'a, aslan ba su ji.
Na'am. Allah.
Falam yartada'u jaladahum 80 jalda, ana kubari ba su ji.
Ba su ji.
Malam, wane ne wannan? Nan duka barin cikin Jami'ul Ahadith me ce muna malam?
Na'am.
Ya ce hatta utiya bi rajulin min al-muhajirin al-awwalin. Wane ne wannan muhajirina, wannan namiji?
Lallai kam.
Ai ba faɗi sunansa ba.
An ɓoye sunansa.
Jami'ul Aljami li Ahkamul Qur'an, Qurtubi ya fito da sunan wannan sahabin.
Ahkamul Qur'an. Jayyid. Na'am.
A cikin tafsirin Suratul Ma'ida, wannan juzi'i na 3,
Na'am.
yake cewa at-tasi' قد تأول هذه الآية قدامة بن مظعوم الجمحي من الصحابة.
Na'am.
Yace yayi ta'wilin wannan aya, laysa 'ala alladhina amanu junahun.
Amanu.
Yace wa huwa mimman hajara ila ardi al-Habasha ma'a akhwai Uthman wa Abdullah. ثم هاجر إلى المدينة وشهد بدرا وعمر.
Allah.
Yani ya shaida yaƙin Badar.
Yaƙin Badar an yi da shi.
Eh, kuma ya yi sawancin rai, Allah ya bashi yawancin rai. Ya ce wa wallahu Umar bin Khattab ala al-Bahrain. Umar ya sanya shi mai Amirinsa a Bahrain.
A Bahrain ya zama. Na'am.
Summa azalahu bi shahadati al-Jarud Sayyid Abdul Qais alaihi bi shurb al-khamr. Sai Umar mai ya janye shi saboda mai an shaida cewa yana shan giya.
Saboda an samu na shan giya.
Har yakan inda yake cewa yake kafa hujja da wannan aya: fa ana min alladhina amanu wa amilu salihat thumma ittaqaw wa amanu kaza kaza shahidtu ma'a rasulillahi Badran wa Uhdan wa Khandak wa mashahida kullaha. Yani dukkan yaƙin ma'aiki Duka da shi aka yi.
Duk wani abu an yi da shi. Allah. Amma dai da ƙarshe dai ga irin yadda rayuwanta.
Kayan da rayuwa ta. Yau malam, cikin Fawakihud Dawani ka zo ka ce muna me wai abin da sahabi ya aikata ya zama sunna.
Maganarsa da aikinsa.
Maganarsa da aikinsa sunna. To gashi sahabi kana je akwai maganar da Shehu Ahmad Tijjani ya yi, zan kawo.
Na'am.
Lokacin da na karanta maganar Shehu Ahmad Tijjani na yi mamaki, ya ce ka Shehu maganan gafa ya girmama.
Lallai kam.
Amma bayan wannan ya ce ka kana da gaskiya.
Sai ka fahimci Lallai, na'am.
Malam, sahabi wannan aka ce wai Allah ya dube su yan Badar, ya ce musu ko aikata abin da kuka ga dama, faqad gafartu lakum.
Na'am. Na'am.
Shi yau aka samu wani daga cikinsu, shi wannan aka sani ke gafa.
Allah.
Gashi dai ya gaya muna cikin mai Sahih Bukhari.
Lallai kam.
Yani
Ya yi yaƙi, an yi komai da shi.
Cikin Sahih Bukhari gashi ya ce suka zo suka yawaita, ba su ji, ana ku bari, ba su ji.
Yana daga cikin na farko-farko. Wato wannan yake nuna cewa ba shi kaɗai bane, suna da yawa.
Ba shi kawai bane, suna da yawa.
Wanda saboda haka ma da ana musu 40 har ya zamto yanzu yana musu bulala
Yanzu ana yi 80. Ya za ka zo ka ce muna ai koyi da sahabi? Da wannan a ce maka manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin.
sunnati. Lallai kam.
Da wannan a zo a ce maka wa ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum.
Ihtadaitum.
A nan haka muke gaya ma al'umma, insha Allah wani lokaci ina ji ba da jimawa ba za mu zo mu kawo shiri musamman kan makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Al'umma idan ba su san manzon Allah ba, za mu su wannan magana.
Lallai kam.
A ce in ka san makamin manzon Allah, da an fada ka san wannan ba zai yi a ce wannan makhluki ya yi wannan zance ba.
Da an faɗa ma ka san bai dace da shi ba. Gaskiya ne.
Bai bukatan a kawo maka hadisi yana da sanadi sahihi ne menene, duka wannan bai buƙata.
Da an faɗa za ka gane cewa ya cancanta ya gangaro daga manzon Allah ko bai cancanta.
Bai cancanta ba. Ya annabi zai ce aiko da dukkan sahabbansa, wannan mutum da yake ba wani halitta da ya kai sa salawatu rabbi wa salamu alai, shi zai zo yana wannan zance.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi Mutum da yake Hakim mai hikima sosai.
Maulana yani fawqal Hakim salawatu rabbi wa salamu alai, sahabi ya sharaka yaƙin Badar. To nan aka zo aka ce maka wai wannan suka mai yi tarayya cikin yaƙin Badar, Allah ya ce mai ya gafarta musu komai suka ga, yani su shagiya su dukkan abin da suka ga dama.
Gaba ɗayansu.
To sai ni da kaifa menene laifinmu?
Lallai kam. Ya zama ba adalci al'amarin. Su an ba su daman su yi duk abin da suke so, amma sauran al'umma kuma ya zama
Duk abin da suka ga dama. Idan Allah ya ce ya musu gafara, Umar bai san da wannan ba ne zai masa bulala. Shi me yasa wannan sahabin bai ce a ya ce wa ya sharaka Badar?
sosai.
Me yasa bai ce mai baka ji manzon Allah ya ce mu da muka yi tarayya yaƙin Badar mu yi abin da muka ga dama ba, Allah ya gafarta muna ba?
Abin da ma'aikata da ma
Me yasa bai kafa hujja sai da wannan aya?
shi ma bai kafa hujja da wannan ba. Lallai kam.
Sai ce me za ka sa za ka min bulala?
Tunda lallai da wancan dalilin ya fi wannan ƙarfi sosai.
Sosai ma ya ce Allah ya ba mu inci mu da muka yi tarayya a cikin yaƙin Badar mu yi abin da muka ga dama, ya gafarta muna, ya za ka zo ka ce min za ka min bulala?
Me abin da sosai. Lallai.
Bai kafa hujja da wannan ba. A san wannan kake fahimcewa wannan hadisan daga baya aka kirkiro su saboda me? A rufe wani abin da ya wakana bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Lallai kam.
Amma ka sani mutum lokacin da ya yi sata in zai yi karya bai tunani, shi dai yana son me ya rufa ma kansa asiri ne, la'alla wurin da zai like wurin zai fasa wani sabon rami.
Sosai kam. Sosai sosai kam.
Ina ji hutu ya kai ko?
To insha Allah malam.
In muka dawo yi bayanin batun zancen da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ya yi.
Na'am. To insha Allah muna godiya, kuma da fatan masu kallo dai ana tare da mu a cikin wannan shiri, kuma da fatan muna fa'idantuwa. Da wannan ma mu kawo wata gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, sannan muna sanar da masu kallon mu cewa idan muka dawo insha Allah zai zamto an buɗe layi domin amsa kiran ku, sai a kasance tare da mu.
Sallam. Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma kamar yadda muka sanar dai, kada a manta nan ba da daɗewa ba zai zamto mun buɗe layi domin amsa kiran ku, kuma kada a manta dai za a iya turo mana da saƙonni ta namban wayan mu ta, ko mu ce namban mu ta WhatsApp. To muna da saƙo ɗaya akan layi wanda daga Malama Fatima Katsina take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alheri daga Maman Fatima Katsina. To insha Allah muna godiya insha Allah. To insha Allah. Na'am.
Yan uwa, wannan littafi Kitab al-Ifadat al-Ahmadiyya limurudi sa'a.
Na'am. Na'am.